Ɗan Miloniya, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Al'amin da ke kallonta ya ce, "Madam, ji mana." A firgice Fati ta kalli inda yake tana goge hawayen fuskarta. Ji ta ya ce, "Mene sunanki?" Muryar tana rawa sakamakon kukan da take ta ce, "Sunana Fatima." "Ok, yayi, je ki." Kawai ya ce yana mayar da hankalinsa kan waya. Wucewa ta yi ta shiga gida. Cikin shishshigi da cusa kai, Saude ta shiga ɗakin da Mami suke tana cewa, "Aisha, a ƙaro muku abincin ne?" "A'a, ya isa haka, mun gode." "To shi kenan, bari na kawo miki wata kyakkyawar fura ko za ki sha." Fita tai tana ɗaukowa ta kawo mata, sannan ta musu sai da safe ta fice. Tsaki Mami ta ja tana raka ta da harara ta ce, "Ko ina ruwanta da ni? Mayya, ba zan sha ba, aikin banza kawai." ‘Yar dariya Afiya ta tana gyara kwanciyarta, yayin da Mami take ta maganganu da faɗa ita kaɗai. Kawai an kawo mutum wannan mugun ƙauyen an ajiye, duk zafi, babu wata ni'ima ko jin daɗi, ba AC, haba, wallahi ba zai yiwu ba, dole gobe na samu Alhaji. Idan shi ba zai koma gida ba, ni kam na gaji zan tafi. Shiru kawai Afiya ta yi tana sauraron Mami da mamakin furucinta, amma ba ta yi magana ba, saboda gudun abin da Mamin za ta ce mata. Sai dai ba ta jin daɗin yadda take kushe ƙauyen mahaifin nata, domin ita ma tana son garin. Washegari, Al'amin bai tashi bacci da wuri ba, har rana ta yi. Sai da Sadiq ya tashe shi yana miƙewa ya riƙe kansa tare da cewa, "Subhanallahi, wannan ƙarar haka kamar za ta fasa min kunne. Kuma daga ina? Me suke yi?" Sadiq da ke shirin fita ya ce, "Ba zan jira ka ba, domin an fara, wai wani biki suke na nuna samari." Yana faɗin hakan ya fice. Shiru Al'amin ya yi kamar kuma an tsikare shi ya miƙe. Cikin gaggawa ya yi wanka ya shirya, yana fita ya ga Salamatu ta fito daga ɗaki. Bayan sun gaisa ya ce, "Ina Zara?" Cikin mamaki ta ce, "Wace haka?" Tunawa ya yi, sai kuma ya ce, "Oh, Fati nake nufi. Tana nan?" "A'a wallahi ba ta nan, ta daɗe da fita. Ban sani ba ko tana gurin bikin wasan samarin can nasu da suke yi." "Ok," ya ce yana fita daga gidan, har ya kusa zuwa, ya ji kiɗan na hawa kansa, domin makaɗa ne da yawa da maroƙa na gari da gari suke taruwa su zo. Juyawa ya yi ya fasa zuwa. Hango wasu gajerun bishiyoyi masu ni'imtacciyar inuwa ya sa ya nufi gurin, saboda ya ɗan huta. Yana ƙarasawa ya ji ana shashsheƙar kuka. Cikin mamaki ya soma dube-dube. Can ya hango mai kukan, zaune ta kifa kanta. Har zai rabu da ita, sai kuma ya tuna duk wanda ya share wa wani hawayensa, Allah zai share masa shi ma. Tunani ya fara yi, to me zai ce mata? Zuwa wani lokaci da ya ga ba shi da mafita, ya yi gyaran murya. Da sauri ta ɗago a razane, wanda shi yana mamakin ganinta a gurin, ita ma tana mamakin ganinsa. "Kukan me kike yi?" Shi ne tambayar da ya mata. Kai ta girgiza tana cewa, "Ina kuka ne saboda zan yi abin kunya yau. Yau ranar fitar da gwani ne a dandali." "Kamar ya? Me kuke yi idan kun je?" Gyara zama ta yi tana cewa, "Da farko idan kowa ya je, mai kira zai riƙa kiran sunan mutum da budurwar shi, su fita fili ya ba ta kyautar zobe guda uku da agwagi, sai su fita, wasu su shigo. To kowa ya shaida ya gani wacce na da saurayi, kuma ba za a kaɗa mata kalangun ta yi kwantai ba. Idan kuma ba ka da saurayi, kowa sai ya sani a yi ta yi maka dariya. To ke yanzu ba ki je ba, kina nan. Idan aka kira sunanki fa, ki sa saurayin naki ya ruɗe? Ni ba zan je ba. Saboda me? Idan na je ma babu amfani. Wa zan nuna wanda yake so na? Yayata Abu ta mun ƙwacensa. Ba ni da kowa.
Za ki are ni? Cikin rashin fahimta ta ce, "Aron me?" Basarwa ya yi, tare da cewa, "Mu je na ga abin da kuke yi a bikin." Ba don ta so ba jikinta a sanyaye ta miƙe suka tafi dandalin. Shaƙe yake sosai da mutane. Suna zuwa sai zance da yamuɗiɗi da munafurci ake, ana ta kallon Al'amin. Mai shela ne ke cewa,
An zo gidan Muntari na Alhaji attajirin 'yan ƙauyen nan, mai taimako, Muntari, gwani mai ƙwazo. Ina babbar 'yarsa Abu, ta fito mana fili da nata gwanin. Fita Abu tai tana hura hanci, yayin da Sa'adu ya fito ya tsaya a gefenta, yana cire zobe ya bata, sannan ya bata agwagi guda biyar. Lallai su Saude za a sha dabgen nama. Suna fita mai shela ya sake rabka cigiyar, ina 'yar uwarta Fatima, ta fito fili da nata gwanin ita ma. Jikin Fati ya ɗau rawa, cikin nadama da dana sanin ina ma bata zo gurin ba. Ƙaurewa aka yi da surutu, kowa da abin da yake faɗa, wasu na mata dariya wasu na tausaya mata. Ina Fatima ne, ko mu buga miki gangar kin yi kwantai? Maroƙi ya faɗa yana leƙe-leƙen inda zai hango ta. Eh, kawai a kaɗa mata mu cashe. Guri ya kaure, eh a buga, eh a buga. Al'amin da abin ya bashi dariya, shiga cikin filin yayi. Yana murmushi ya yi ma mai shelar magana. Hai, a saurara, jama'a, ina mai yi wa Fatima dariya? To ka rufe bakinka, ina mai son jin jarumin Fatima? To buɗe kunnenka da kyau, ina mai nuna Fatima da yatsa? To ka sauke hannunka. Ina mai son ganin gwanin Fatima ya matso kusa ya buɗe idonsa ya yi kallo, in ji wannan zankaɗeɗen saurayin ya ce shi ne saurayin Fatima. Mai shela ya faɗa. Tsit guri ya yi, kamar sun mutu. Kowa idonsa na kan Al'amin, wasu su ce ba mutum ba ne, aljani ne, wasu su ce daga ina ta samo wannan. Fitowa filin Fati ta tana mamakin kare tan da Al'amin ya yi. Haka idan ka kalle shi za ka yi tunanin zai yi girman kai. Kuɗi masu yawa Al'amin ya bai wa maroƙan da makaɗan, wanda mai shela da lasifika a hannunsa ya susuce, ganin kuɗin da bai yi zato ba ya ce, A saurara, Fatima mai ƙashin arziki ce, ta fi ƙarfin kaji ko da na Turai ne, balle agwagi masu wuni a cikin kwata. Sannan ku kalli zoben da ya bata na gwal ne, babu wacce ta samu koda na azurfa. Don haka dole yau a yabe ta, ita ce ta cinye gasa a wannan shekarar. Musbahu, ka ba mu sauti. Kiɗa da algaitu ne ke tashi kamar gidan sarki. Suna kuma yabon Fati da yi mata kirari. Suna kuɗa. Sun samu kuɗi sosai a gurin Al'amin, sai da ya tabbatar da ya wanke Fati tas daga jin kunya. Abu na komawa gida ta je ta faɗa wa Saude abin da ya faru. Tsaki Saude ta yi. To sai me? Ina ce ba saurayin nata ba ne ko? Idan ya tafi shi kenan, sai ta fito rana. Kar ki wani tada ma kanki hankali. Da salon munafurci Saude ta je ta karance wa Mami komai har da abin da ba a yi ba sai da ta yi ƙari. Mami kam ba ta juri zuga ba. Tuni ta cika ta yi fam. Waya ta ɗauka tana danna masa kira. Yana ɗagawa ta ce duk inda kake ko me kake ka zo yanzu ina son ganinka. Yana zuwa ta balbale shi da masifa. Al'amin, kana hauka ne? A kan me za ka je ka ɓannatar da kuɗinka saboda ka kare wata banzar yarinya? Tun kafin ya yi magana Afiya ta ce, kai Mami, kamar ya banzar yarinya? ‘Yar uwarsa ce fa, kuma ko ba haka ba, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Ke kuma rufe min baki.
Ba ke nake tambaya ba, da kai nake. Ga shi nan ta faɗa miki Mami, duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Shi ya sa ka je ka zubar da ajinka a gurin 'yan ƙauye, a gaban mutane sama da ƙirge. Wai yaushe ka lalace da shashanci haka ne? Mami, ki fahimta, yarinyar nan sista na ce fa, 'yar uwata ce, jini na ce. Da ni da ita da Afiya duk ɗaya ne. A wajenka, sakarai ba? Wacce kuke uwa ɗaya uba ɗaya da wacce kuka haɗa kakanni saboda mutuwar zuciya kake haɗa su guri ɗaya ko?
Mami, gaskiya maganarsa ko ni Fatiman nan tana burge ni. Amma komai Mami idan ba ke ce kika zaɓe shi ba, bai yi miki ba. Afiya ta faɗa da yanayin damuwa. Ke dalla ƙyale ni, 'yar iyawa, gwana, sai na faɗi abin da ke raina. Miƙewa Al'amin yayi yana cewa, "Good night Mami." Ya fita, ɗaga murya ta yi yadda zai jiyo ta ta ce, "Kowa ya kwana lafiya shi ya so." Murmushi yayi yana roƙon Allah da ya shirya masa mahaifiyar tasa. Tun asuba Saude da Abu suke gyaran agwagin nan kamar wanda suke gyaran saniya. Gari na wayewa Abu ta kai ai markaɗe aka dafe su. Wani abun mamaki, a fanteka aka zuba guda uku, wai gidan mai gari za a kai.
Za a kai, haka suke yi, biyun su ne na budurwar. Dariya sosai Afiya ta yi, ita ba ta ga abin farin ciki don an baka waɗannan agwagin ba, tunda
babu riba. Kai da ƙafa har shi Saude ta dafe. Duk kawunan ta ɗebo a wata langar kwano mai tsatsa tana kai wa Salamatu. Kai Salamatu ta girgiza tana cewa, "A'a, alhamdulillah, na gode." "Iye, baƙin ciki kike ne Salamatu? Don 'yarki bata samo ba ko me?" "Eh, shi nake yi. Ai ko za ki mutu da baƙin ciki. Domin Abu sai zaman gidan mai gari. Su O'o kuwa ba mu san inda za a harba ba. Ko kuturu ko makaho, wa ya sani?" Ta faɗa tana dariyar mugunta tare da ɗaukar langar kawunan ta koma ɗakinta. Dadi na zaune tare da Muntari daren da ana gobe za su koma Abuja. Muntari ke cewa, "Ni kam yaya, ina so yarana su yi ilimi sosai, amma sa idon ƙauyen nan ya hana ni sakat. Ga shi ita Zainaba har ana zancen aurenta." Dadi ya ce, "To ba tana da ƙanwa ba, 'yar gidan Salamatu? Ko har ita za a yi auren?" "A'a, iya Zainabun ce, ita har yanzu ba ta samu tsayayye ba tukunna dai." "Ok, mai zai hana mu tafi da ita tunda kana so ta yi ilimi, sai a sa ta a makaranta." Muntari ya ce, "Da na ji daɗi. Yaya, wallahi ina son ɗana ya yi karatu." "Shi kenan babu damuwa, ka sanar da mahaifiyarta gobe da wuri kafin mu wuce ya kamata ta sani." "Eh, zan faɗa mata, duk da na yi shaidar Salamatu ba ta da matsala." Washegari jin har da Fati za su tafi, ya sa Saude ta ce, "Tab, ka ce su Aisha za su ɗebi masifa. Yarinyar da ƙauye ma idonta a tsaye yake?"
To mai.